Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Africa TV 3 a wannan shiri na lafiyar masu azumi a yau rana ta 14 a watan Ramadan, muna muku barka da wannan lokaci. Jiya mun ɗauko bayani mun fara akan ciwon suga, wanne matakai za a ɗauka da sauransu. To mun yi maganan cewa mutum ya kamata ya rage ƙarfin magani da zai sha, ya rage abinci da zai ci da sauransu, insha Allah komai zai samu lafiya. Akwai mutanen da akan ba su shawarar cewa shi kansa maganin ciwon sugan in watan azumi ya zo su aje shi, saboda ba dole ne a sha magani ba, in aka sha za a riƙa samun matsala. Ya kamata mutane su fahimci abubuwan da suke matsala ne idan mutum yana shan maganin ciwon suga. Idan kana shan maganin ciwon suga ya zama na cewa ka fara samun ciwon kai bayan ka sha magani, kana ciwon kai, kana samun bugun zuciya, mutum yana gumi, mutum yana kyarma da sauransu, to maganin nan ya fi ƙarfin watakila girman ciwon da yake da shi. So a yi hankali da magani, a tafi gurin likita saboda a yi bincike, a yi review, a gane cewa watakila ya yi yawa ko ya yi kaɗan da sauransu. Wannan kenan. To idan mutum ya zo ya san yana da ciwon suga sai watan azumi ya taho, yana da mahimmanci watakila ya je asibiti ya samu likitansa a yi masa bincike na kwakwaf. Me yasa na faɗi haka? Saboda shi ciwon suga a ɗabi'arsa yana zuwa da matsaloli wanda nashi ne. Ko da lafiya ana zaune, ciwon suga yana iya kawo matsalar jini ya hau, ciwon suga yana iya kawo matsalar zuciya ta shafu, ciwon suga na iya kawo matsalar kitse ya yawa a jikin jini, ciwon suga na iya kawo matsalar abin da ake ce masa shan inna, ciwon suga yana iya kawo illa ya ɓata ƙoda. To waɗannan abubuwa ba kasafai za a gane su a fuska ko a ido don an likita ya ga mutum ba. Waɗansu sai an ɗauki jini an je an gwada, wanda kuma idan ba a yi maganin su ba suna iya kawo naƙasu ga mai azumi, wanda in ya fara azumi watakila jiki ta da ba abinci ake samu akai akai ba, kuma watakila ba kuzari ake da sauransu ba, to sai ya zama an samu problem. So yana da kyau idan mutum dama ya san yana da ciwon suga sai watan azumi ya zo, ko da ba shi da appointment da likita, ya koma ya ce to shi zai fara azumi, kuma ga yadda azumin nan yake, sannan to yanzu yaya zai yi? Idan likita ya san me yake yi, zai ce to abin da za a yi, a je a sake evaluation, a je a yi test a duba koda ya take, a je a yi test a duba wannan ya yake, a duba wancan ya yake, a duba. Kamin yayi wannan zai duba jikin mara lafiya. A yi hattara a nan gurin, ba na ce mutum ya tafi gurin mai gwada jini ba ne ya je wajen lab, a'a. Wajen lab in ka je me za su gwada? Saboda wajen lab in ka je kaman ka shiga kasuwa ne. Idan mutum ya shiga kasuwa bai san me zai siyo ba, watakila sai ya kare a gurin yan dan kunne bayan yana neman nama, ko kuma ya je tafi wajen masu sayar da fata, shi kuma yana neman dankali. Saboda haka idan direction din inda abin da zai gwada maka me zaka je ka yi test, sai ka je ka samu likitanka, ya san nau'in ciwonka, ya san matsalolin da yake sa rai za su zama suna nan sun kasance, sai ce maka to je ka a gwada wannan da wannan da wannan. Shikenan kai kanka ya samu maka sauƙi, saboda ba sai ka je kasuwa ka ce sai ka sai komai da ke kasuwan nan ba. Dan ba na jin akwai wanda ya taba shiga ko da shago ya sai komai da kan kowane kanta ya ce sai ya ɗauka ya saya. Kowa akwai abin da yake kai shi kuma shi sai ya fito. Saboda haka asibiti shi ma yana da tsari. Likita zai ce ma ga irin test ɗin da za ka yi, saboda yana da yaƙini wannan test ɗin in kai za ta taimake ka, ko kuma shi ta nuna mushi wani abu da zai yi taimake ka. Saboda haka bai kamata watakila a ce za a je a yi test kawai a kai wa likita, likita ai na je na yi test ga result. Ba haka ake yi ba. So ya kamata a bi a yi hattara da wannan. To idan shi likita ya duba zai fahimta. Dan idan aka ce misali akwai matsala a koda, to likita zai ce za a yi adjust din magani ko da ba azumi ake ba, saboda ita matsalar koda tana shafar sinadarin insulin yadda yake aiki a jikin ɗan adam. Sannan akwai matsaloli kamar su cholesterol, akwai maganin za a ƙara. Saboda haka yana da kyau a bincika komai. In aka bincika sai a ba mutum shawara, sannan a bashi shawarar irin motsa jiki da zai riƙa yi, sannan a bashi shawarar waɗansu abubuwa wanda za su fa'idance shi a wannan. To wannan shine na ciwon siga. To idan mutum kuma misali yana cikin azumi, watakila sai ya sha maganin shi da asuba, yawwa ya kamata ma an yi maganan wannan, sai aka tashi da asuba aka sha magani, sai zamana watakila bai samu ya ci abinci da yawa ba, gari ya waye sai fara jin matsaloli, ciwon kai, jiri da sauransu, kamar siga ya taso. To ba su kallon mu lokaci yayi, gobe za mu zo mu maganar wanda ya sahur ya sha magani, misali magani ya mishi ƙarfi insha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masalam.